أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a yanda za mu ci gaba a cikin darasinmu na tarbiyya. A satin da ya gabata mun yi bayani akan muƙaddima na sabon littafin da za mu shiga. Kamar yadda muka yi bayani, mun nuna littafin da muka kare, muka nuna wanda za mu shiga. A yau insha Allah za mu tashi a darasi na biyu a cikin wanda littafin bayan muƙaddima da muka ji. Wato ya ce ga abubuwa wato kamar guda biyar wanda suka shahi masu ba da tarbiyya, kamar malamai ko uwaye, ya kamata su san su, su yi aiki da su, domin za su taimaka musu a ɓangaren sanin mahimmancin ba da tarbiyya ga ɗiya ko kuma ga ɗalibai. Wato shine yake cewa, wato tsari ko hanya wadda take mai taimaka ma masu ba da tarbiyya kamar uwaye a cikin gidaje ko malamai a makarantun nai. Yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wato tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yabo da godiya sun tabbata gare shi. Ko mu ce tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan harko yayi hamdala, ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sannan kuma wato tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad, wato alaihi salatu wassalam. Kenan ka buɗe bayani. Sai ce bayan wannan, ya kai ɗan uwa mai ba da tarbiyya, malami ko malama a makaranta ko kuma uwaye a cikin gida, ya ce ku sani abinda kuke wato kuke tsayuwa da shi na sanar da ɗalibai ɗiyan musulmi na ilimi da ba su tarbiyya, ko kuma ku uwaye tarbiyyantar da ɗiyanku da kuke yi, da kuke ba su ilimi ko kuke tarbiyyantar da su ko ku kai su makaranta su yi ilimi, duk wannan abubuwan da kuke aikatawa wato suna daga cikin ɗa'a, ayyuka masu falala kenan, ayyuka na ɗa'a masu ba ku lada sosai a cikin rayuwarku, kuma suna daga cikin abubuwan da ake ɗaukar su kamar sadaka jariya ce, wanda duk ya karantar da wani, ilmantar da shi a matsayin shi na mai koyarwa ko mai koyarwa mace ce, ko kuma uwaye suka ilmantar da ɗiyansu ko suka kai su wurin da za su nemi ilimi suka kuma ba su tarbiyya, to wannan kula da tarbiyyar su da ba su ilimi da kuke yi, to kamar kuna yin wani aiki ne mai falala a rayuwarku wanda za ku ci riba shi duniya da lahira. Sannan kuma wato kuma yana daga cikin sadaka jariya, wani aiki ne na lada wanda za ku samu ladashi har bayan kun mutu, ko da ba ku rayu ko bayan kun mutu. Duk wanda ya yi amfani da wannan ilimin da kuka sanar da shi ko tarbiyyar da kuka bashi, to za ku samu ladashi ko da ba ku rayu. To kaga sadaka ce mai gudana kenan har bayan ba ka rayu. Shine ya ce za ka samu ladan wannan har bayan mutuwarka. Sai ya ce har ka samu wato fa'idar abin da ka tsayo da shi a ranar alkiyama, za ka samu ladar wannan amfanin abin da ka gudanar na tarbiyyantar da al'umma ko ilmantar da su. To wannan ya ce tunatarwa ce wadda ya kamata a sanar da kowane ɗan uwa mai koyarwa da kuma mai ba da tarbiyya. Ya ce kamin ka fara kowane irin aiki na koyarwa ko na ba da tarbiyya, ka san matsayin abin da kake tsayuwa a kan shi, ka san ma mahimmancin abin da kake yi, abu ne mai matsayi mai daraja kake tsayuwa da shi. Sai ya ce ka yi ƙoƙari wato ka kyautata wannan aikin naka, ka yi aiki da wannan abubuwan da za a sanar da kai, sannan kuma ka yi ƙoƙarin sanin ƙarin abin da zai amfanar da kai, zai kuma ƙara maka himma wajen ba da wannan tarbiyya da kake ba da da kuma wato ba da ilimi da kake yi. Idan kai malami ne mai koyarwa ko malama mai koyarwa, ka yi ƙoƙarin ba da himma da ba da wato ka ba da ƙwazonka a kan wannan aikin da kake na tarbiyya da ba da ilimi. Ka yi ƙoƙarin nemo duk abin da zai ƙara maka himma da ƙwazo na ƙara bincike da ƙara nazari da ƙara neman ilimi da wurin ba da tarbiyya. Ka nemo duk wasu hanyoyi da za su taimaka maka, domin aiki ne kake mai mahimmanci, mai kima, mai daraja, za ka samu ladashi a duniya da lahira. Ko da ka mutu, wato ko ba rayuwarka za ka samu ladar wannan. In kana raye kana samun ladashi, in ma ka mutu za ka samu ladar wannan. Sadaka ce mai gudana kenan. Kaga abu ne mai mahimmanci, mai wato matsayi sosai. Sai yake cewa to ga wasu abubuwa da ya kamata ka sani game da wannan. Sai ka roƙi Allah maɗaukin sarki wato ya tabbatar da kai akan aikin da kake yi, ya shirya da kai bisa ga hanya madaidaiciya, ya kuma wato ɗore ka.
Sai ya ce hanyoyi da ake so mai koyarwa ko mai ba da tarbiyya ya kasance ga su kamar haka. Abu na farko ya ce shine ya zama mai tsarkake niyyar shi. Duk lokacin da za ka yi wani abu, ka tabbatar da wannan abun kana yin shi ne domin Allah, ka tsarkake zuciyarka. Ko da kana wato koyarwa ana biyan ka, to ba wai wannan albashin ne kake ma aiki ba, a'a. Shi albashin da ake biyan masu koyarwa, malamai ko masu ba da tarbiyya, ana ba su haƙƙinsu ne na lokutan da suke tsayawa suna wannan aikin, ba wadan an sayi aikin da suke yi ba. Ba za a iya saye wato abin da suke yi ba, ba za a sayi ilimin su ba ko a sayi abin da suke ba da na tarbiyya da ilimi, a ba za a iya sayan wannan ba. Da haka lada su sai dai Allah ba su lada. To ko da ana biyan su kuɗin aikin da suke wannan, suna koyar da mutane, suna tarbiyyantar da su, ba wa an ba su kuɗin ne don lada aikin su wannan ba, a shi aikin lokutan su da aka tauye su shine ake biyan su, saboda ba su ta suka wato yi wani aikin ba. A madadin ta su yi kasuwa ko su yi sana'a, aka tsaida su a makarantun ne suna ba da ilimi da tarbiyya, to sai ana biyan su haƙƙin lokutan su, amma lada aikin su Allah ɗaya san shi. To da haka ya ce ka yi wannan domin Allah, ka nemi lada a wajen Allah, ka tsarkake zuciyarka, kada ka yi aiki don kuɗi ko don neman albashi. A ko da ana biyan ka, ka ɗoka ga rayuwarka wannan kana fi sabilillahi, kana neman lada a wajen Allah, shi zai sa sai ka kyautata aikin ka yi shi kuma yadda ya kamata. To wannan na farko ya ce ka tsarkake zuciyarka wurin aikin. Yace lokacin da zaka aikin, ka halarto da niyya a kowane lokaci da zaka tsaye da wani aiki na ayyuka wanda zai amfane ka, aikin da Allah umarni da shi na da'a, na tarbiyyantarwa da ilmantarwa, to zan ka tsarkake zuciyarka a wannan lokaci domin Allah zaka yi. To sai ka zamo dalili na shirya al'umma, su zamo wato ka zamo dalili na ilmantar da su da tarbiyyantar da su, sun shiryu sun ɗiya na gari ko ɗalibai na gari. Haka ma uwaye, wannan ana magana masu koyarwa da kuma uwaye da suke ba da tarbiyya. To duk aikin da suke yi a matsayin wannan lada suke samu, kuma su kyautata niyyar su cewa domin Allah suke wannan. To sai zan sun zamo dalili na gyaro ɗalibai ko yara ko al'umma gaba ɗaya, sun ilmantar da su, sun ba su tarbiyya, sai ka samu wannan. Ka roƙi Allah ya amfanar da wato ya amfanar da al'umma abin da kake gudanarwa da shi na sanar da su ilimi da ba su tarbiyya, su samu amfani abin da ake koyar da su, su zamo amfani ga al'ummarsu, ga ƙasarsu, ga garuruwansu. Sannan kuma yana da cikin wato abubuwa da suke kyautata niyya shine ya zamo ana yin ƙoƙari ga aikin da ake yi, ana bin dokokin Allah, ana kiyaye dokokin Allah, ana bin abin da ya umarni da shi, ana nisanta abin da ya hana. Kai da kake ba da tarbiyya, kake ba da ilimi, ya zamo kana ƙoƙarin kyautata ayyukanka, kana kyautata mu'amalarka, kana wato siffantuwa da abubuwa na ƙwarai, kana abin da Allah ya ce, kana bara abin da Allah ya hana, kana ƙoƙarin aiki da abin da kake yi, kana koyarwa, kana aiki da abin da kake yi, sannan kuma sai a yi koyi da kai. Kenan wannan abu mataki na farko da ya magana. Ya ce yana daga cikin alama ta kyautata niyya ga mutum shine ya zamo wato yana kwaɗayin gabatar da aikin shi cikin lokaci. Wanda yake kyautata niyyar shi da gaske yake aikin, zaka gan shi baya ɓata lokaci wurin gabatar da ayyukan shi, yana ƙoƙarin zuwa cikin lokaci, saboda ya san muhimmanci abin da yake, ba zai riƙa makara ba ko riƙa fashi. To zaka gan shi a kowane lokaci, lokacin ba da tarbiyya ya ko lokacin ba da karatun shi na ilmantarwa, zai zo cikin lokaci ya ba da wannan aikin nashi, saboda dama yana domin Allah ne, ba zai kula da albashin da ake bashi ba. To sai zamo wato baya kallon da abin da yake samu na wannan albashin nashi, a yana kallon muhimmancin abin da yake da ladar da Allah zai bashi. To da haka sai ba da himma, ya ba da ƙwazo wurin wannan aikin nashi, wato ba zai yi rauni ba kenan. Ya ce gwalgwadon yanda wato gwalgwadon ƙoƙarinka da himmarka da kake yi a wurin wannan aikin naka, wato gwalgwadon yanda za ka samu wato Allah ya tabbatar da kai, ya shirya da kai, ya kuma baka wato ɗorewa akan wannan aiki, ya baka ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin halin yin wannan abun, ka ɗore akan abun kuma kana ba da wato himmaka akan shi, saboda ka yi kyakkyawan niyya kuma ka wato ka san muhimmancin abin da kake. Sai ka roƙi Allah maɗaukin sarki, ya ce sai ka yi ƙoƙari wato ka nisanta daga yabon masu yabo, ka ɗauka abin da kake domin Allah kake, sai ka roƙi Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da kai Ya sanya kuma domin shi kake yi, sai ka.